Mutane bakwai waɗanda Allah zai sa su a inuwan al'arshinsa a ranar tashin kiyama, Allah ka samu na ciki. Da annabi ya ƙirga mutane bakwai, zakara minhu, daga cikinsu ai annabi ya ce, rajulan tasaddaqa bi sadaqatin, mutum ne ya ba da sadaka, fa akhfaha, ya ɓoye, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Mutum ne ya tashi ba da sadaka sai ya ɓoye, hagunsa bai ma san mai damarsa ya bayar ba. Idan aka ce hagunka bai sani ba, kaga baka ƙirga kuɗin ba kenan, domin da zaka ƙirga hagu zai san nawa ne. Da ka sa hannu kawai ka ɗebo sai ka bayar, kaga dama ce ta san an ɗebo da yawa, amma hagu bai san ma kimar abin ba. To kaga wannan ya nuna cewar ka ɓoye sadakan yafi, amma Allah bai kondemin bayyana sadaka ba. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna ma abu ne mai kyau. In ka dubi Ahkamul Qur'an na Ibn al-Arabi, yana mujallar na farko shafin 315. Ibn al-Arabi ya kawo fasarar Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas ya ce, ja'ala Allah ta'ala sadaqata sirri fi tatawwu'i. Allah ya raba sadaka kashi biyu. Idan zaka ba da sadaka, in dai sadaka ce ta nafila, to na ɓoye ta fi lada. Tafdulu sadaqatal alaniya bi 70 du'ifan. Abdullahi bin Abbas ya ce ladanta ya ninka wanda ka bayyana sau 70 inda za ka ɓoye, amma sadaka na nafila. Amma baya nuna cewar ba za a samu ladan ba. Ai kaga kowanne da lada. Wannan yasa Allah ya fara da bayyanawa, in tubdu sadaqati fa ni'ma hiya. Amma a ƙarshe sai ce wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara'a fa huwa khairul lakum. Amma idan sadakar ta farilla ce fa, kamar misali zakka, Abdullahi bin Abbas ya ce wa ja'ala sadaqatal alaniya fil fardi. Idan sadaka ta farilla ce, to a bayyana ake yin ta. Inda za ka ɓoye babu laifi, amma wanda ya bayyana, tafdulu sadaqatar sirri bi 25 dhifa, ladansa ya ninka naka sau 25, sau 25. Idan kamar misali mutumin da zai ba da zakka sai ya sa rana mutanen unguwa, to wadawa ku zo, sai ya dinga ba su. Kai kuma kana tsoron irin waɗannan, don wani in ka ba shi baɗi, to bana kai baɗi sauran wata guda ma zai fara tuna maka. To kana tsoron haka, kana raba mutane a ɓoye, to kowa zakarsa ta yi. Amma Abdullahi bin Abbas ya ce wanda ya tara mutanen ya nuna zakkan, ladansa ya ninka naka sau 25. Me yasa? Saboda ana son a tunatar da mawadata waɗanda ba su yin zakka. Idan a unguwa ka tara talakawa kana raba musu wannan zakka ne, kai ga 500, kai ga 1000, don wani yana cewa wai zakkan ma ba ta yi ba. To waye ce ba ta yi ba? Ai ba sai an baka kai kaɗai ba. Saboda haka ka tara ka babba su. In wani ya taho, ai shekara ta kusa, ya ce da saura. In kuma lokacin ne ya taho ce to ina nema, ci an rabar, ba shi kenan ba, ko dole sai na baka? To amma idan ka bayyana, ka karantar da mawadata waɗanda suke ganin babu ma zakka, ka karantar da su. Don haka yasa ladanka ya ɗara wanda zai ba da zakkan a ɓoye sau 25. To abu na biyar shine, ba wai mawadata ne kaɗai suke samun ladan ciyarwa ba, bai kamata mu raina shi ba. Wato ciyar wannan da ake magana, kar ka ɗauka sai mawadata. Shi yasa al-Imam Bukhari ya kawo wannan. Kaga shi Nafi'u yana ganin Abdullahi bin Umar don me zai kira mutane alhali abincin ma ba shi da yawa. Shi ko Abdullahi bin Umar yana ganin abin da yake da shi ne zai yi. Saboda haka yau inda za ka ruwa ka rabar wa mutane, lada za ka samu. Kar ka ɗauka sai mai ƙasaitaccen kuɗi ne zai.